Assalamu alaikum warahmatullah, 'yan uwa, da fatan kuna lafiya, alheri ya kai muku. AES ba su san wasa ba. Bayan ci gaba fasfo da logo da komi da komi na AES, an kafa gimshiƙi parliamentin AES. Daga yau 24 ga wannan watan zai fara aiki a cikin babban birnin Niger a Niamey, da kuma AES da girmama wanda suka girmama su. Babban abokin ƙasashen AES, ƙasar Togo, tana cikin wanda aka gayyata don su zo wannan taron na tarihi. Shugaban parliamentin Togo shi ma ya zo. Biyo mu dala-dala kenan don ku ji bayanin abubuwa masu muhimmanci wanda za su wakana a cikin wannan satin a parliamentin AES, da sababin ma da ya sa aka zaɓi Niamey, duk da cewa Burkina Faso ita ce take tafiya da al'amarin ƙasashen AES. Kenan shugabanci yana hannun Burkina, amma aka zaɓi Niamey. Daga bakin shi shugaban parliamentin Burkina Faso ya ba mu amsa wannan tambaya. A babban birnin Niger a Niamey, shugabanni da tawaga na parliament, majalisin shawara na Mali da Burkina Faso, sun taddo ga abokan aikinsu na Niger, inda za a fara, ko mu ce inda aka fara zama na farko na parliamentin ƙasashen AES. Zai zamanto cewa ƙasashen AES guda uku nan suna da majalisi guda wanda za su riƙa shawara, suna tantamna duk al'amarin da ya kamata a ɗauki shawara a tafi da shi al'amarin Confederation kin ƙasashen AES. Daga bakin shugaban majalisin ƙasan Burkina Faso, tunda Burkina Faso su ne suke shugabantan taron ƙungiyar Confederation kin AES, ya ce sun zo ne a Niamey na zaɓe daga wayannan shugabannin ƙasashen guda uku. Ya tunatar mana da cewa a Niamey ne aka sa hannu a farko da a kafa ma ƙungiyar AES, wanda kuma daga baya ta koma a Confederation. Shine ya ce a saboda wannan suka dawo Niamey. A Niamey ne za a yi buɗi na farko na tarihi na Confederation na parliament na majalisin ƙasashen AES. Ya ce a wannan zaman da za a yi shi daga yau Litinin kuma har zai ɗore zuwa ranar 29 ga wannan wata na August, ya ce abu biyu masu muhimmanci za su wakana. Abu na farko, za a rantsar da duka deputy da duka mamba na majalisar nan. Burkina ta zaɓi mambobi ta aiko, Mali haka, Niger ita ma haka. Mambobin ƙasashen uku nan su ne za su kafa su zamanto suna aiki don Confederation. Kenan ya ce a wannan aikin da za a yi, za a rantsar da su deputotin, sannan kuma bayan an rantsar da deputoti an zaɓi shugaba, za su yi zama na farko, session ordinaire, zama na farko na tantamnawa. Kenan za a ce aiki zai ɗore daga nan da Confederation kin AES. A ce a shekara 3 kaɗai ƙungiyar AES da ina tuni har yau da aka kafa ƙungiyar AES aka zo ana ce mana ƙungiyar ƙasashen da ba su da ruwa, ƙungiyar ƙasashen talakawa, ƙungiyar ƙasashen da ba su da ƙarfi, tunda sun kori Faransa, sun kori Amurka, ba za su iya tsaron kansu ba, ba za su bunƙasa kansu ba, abinci ma wahala zai mana. Yau a shekara 3 nan AES ta yi abun da maƙwabciyarta, ko mu ce babbar yayarta, CEDEAO ba ta yi ba. A shekara 3 da aka kafa ƙungiyar AES, wanda bayan shi aka zo aka maida ta Confederation, haɗin gwiwan ƙasashen nan guda uku. A cikin shekara 3 ƙasashen AES aka hiddo takarda carte biometric ta AES, aka yi passport na AES. AES cikin shekara 3 nan suka yi kirari, Confederal Anthem, hymn na Confederal, sannan kuma aka yi drapeau na AES, aka yi logo na AES, abin da ya ƙara ɗaukaka AES a cikin duka duniya. AES suke yanzu diplomasi ɗaya, abin da har yanzu bayan shekara 51 da kafa ECOWAS har yanzu ba mu gani ba ECOWAS tana magana da suna ɗaya a wurin yin diplomasi ko tsaro. AES yanzu a diplomasiya suna ɗaukan shawara tare, babu ƙasan da ke ɗaukan wani shawara da zai cuta ma wata ƙasa a cikin wayannan ƙasashen namu guda uku. Tsaro, rundunar sojawa 6,000 suna nan har sun fara aiki. Shekara 52 na CEDEAO ba mu ga an yi wannan abun ba. Bankin AES na bunƙasa arziki, har yau kullum sai mu riƙa magana CEDEAO, tun da su ne suke zagi AES, suke cewa ban mu iyawa. Kafa bank BICID, Banque Confédérale d'Investissement et Développement, bankin AES wanda yake bunƙasa arziki da hannun jarin ƙasashen AES, babu ko ƙwandala daga Turawa, balantana su samu ta yi mana magana. CEDEAO wanda komai in za su yi sai su nemi tallafi, AES gashi nan ta yi bankin bunƙasa arziki nata na kanta da arzikinta na kanta don kama ma 'yan ƙasa.
AES a shekara 3 nan, kamar na faɗi, sojawa, sannan kuma yanzu gashi nan an zo an kafa parliament, majalisin shawara. Wannan cikin gimshiƙi ne daban-daban na AES, tunda in za a yi tafiyan ƙungiya sai an kafa duka wayannan gimshiƙan. Kuma na cewa AES yanzu a cikin duniya, ko rahoton daga maƙiya da kuke gani yanzu ce mana suke ƙasashen AES, an yarda da cewa akwai Confederation na AES, ƙungiya mai zaman kanta a Afirka ta Yamma wanda take haɗa Burkina, Mali da Niger. A cikin taron wannan Confederation kin, babban baƙo da ya halarta shine shugaban parliament ƙasan Togo. Tun da aka fara tafiyan nan, tun da Mali shekara 5, Burkina shekara 3, mu ma shekara 3, tun da aka fara tafiyan nan Togo ta nuna a gaskiyance ta cewa ita ƙasa ce mai riƙe mutuncin Afirka. Zancen a kawo kayan yaƙi ta Togo su biyo a zo a kawo mana hari, ba su yarda ba. Zancen a ƙuntata mana, ba su yarda ba. Lokacin ma mu musamman Niger da ECOWAS ta so ta kawo mana yaƙi, Togo su ne a Majalisar Ɗinkin Duniya suka yi magana, suka ce wani abun bai yi ba, a zamna a tattauna. Togo wanda ta buɗe ma Burkina Faso da Niger kin musamman ma hanyoyin kawo abubuwanmu na ruwa. Togo wanda gaskiya ta nuna na cewa abokiyar AES ce, abokiyar ƙasashen Afirka ce. Muke gode ma Togo. Kuma dan a yi musu wannan girmamawan, AES suka gayyaci shugaban majalisar Togo, ya zo shi ma ya halarci wani abun, kuma shi ma ya sabka a Niamey. Sai kun ji mu kenan insha Allah da ƙarin bayani dalla-dalla a cikin wannan satin na abubuwa masu muhimmanci wanda za a shawarta a parliament na AES. Sai mu ce 'yan AES mu kama AES mu, tana tafiya tana warwarewa, kuma mu ma mu riƙe mu kama da insha Allah, Allah ya kama mana. Sai mu haɗu da ku kenan da sauran labarai. Allah ya kama mana insha Allah, Allah ya samu dace.